Magana ta biyu zan yi, muna magana matsayinmu na musulmi, kadda mu zama kurin musulmi kurin masu sallah ne kurin. Yawa musulunci bai tsaya ga sallah ba. Ya kamata mu ba duniya misali, yanwa balle mai da'awar sunna. Yanwa irin wannan abin da muke gani a yau, ya kamata mu ba da darasi ga duniya cewa musulmi muke. Wannan kima da manzon da Allah ya aiko ya ce usul lutumin makarimul akhlaq, an aiko ni dan in cika kara manyan manyan halaye na ƙwarai. Ya kamata an duk wata iska, wata guguwa ta turawa ya kamata ka ta shigo cikin mu. Yan muna magana kan menene mu ba duniya misali, duk wani yan hayaniya da muke ji a yau ta yan siyasa bai kamata a same ta a cikin mu ba. Ya kamata wannan addini da muke tuta da shi, da wannan qur'anin, da wannan annabin, ya kamata su zama tomin da gaske muke. Kan mu yarda wani abu ya shigo daban na duniya ya gurɓata zamantakewarmu, ta ƴan uwantakanmu, ta addininmu. Game da wa'annan muna cikin ɗakin Allah, duk wani kulatin siyasa a da akwai ana, duk wani nau'i akwai ko duk wata kabila a nan akwai bi iznillah. In mu gwada ma duniya mu musulmi muke. Duk a wannan siyasa kasuwa ce da ci ta watse, yadda kowa zai fibilistan kasuwar shi, wani ya ci nasara, wani ya taɓe waɗi. Ita ma wannan siyasa haka take, wani zai ci, wani zai taɓe. Kenan bai kamata ba ta zo ta shigo ta gurɓata zamantakewar mu. Wajibi mai hattara mu zamanto ɗan uwan juna. Da abin zai zo kawo muna nan ɗan uwan juna muke, muna son juna, mu kare mutuncin juna. Abin da manzon Allah barin duniya shi hajjin ta ƙarshe da yake kira, ya kira, ya kira, ya ga mana inna ma amwalakum wa aradakum alaikum haram. Dukiyoyinku da mutuncinku haramu ne tsakanin musulmi. Mu kiyaye mutuncin junanmu. Yan wata ka za mu gwada ma turawa da wani lalace ga a musulmi ba haka ba ne. Wannan shirmin iska ce, guguwa ce, inuwa ce da ta huce ta siyasa, kar ta shigo ta kawo matsala ko kaɗan. Mu zama to yan juna. Allah taimake mu da zama san juna na musulunci. Wannan shine kurin. Allah taimake mu kan haka.